Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaban Iran ya ce ƙasarsa na girmama 'yancin ƙasashen makwabtanta, amma wajibi ne ya kare ƙasarsa daga hare-haren Isra'ila da Amurka. Sojojin Isra'ila sun gargaɗi mazauna garuruwa da ƙauyukan kudancin Lebanon su tattara su fice gabanin faɗaɗa ayyukan su na soji. A Najeriya, ga alama zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihohi ya bar baya da ƙura, inda wasu suka fara ƙorafi da tsarin yadda aka zaɓi shugabannin.
Muna so mu gaya musu abin da aka yi ba daidai ba ne. Duk lokacin da aka ce za a yi tsari na shugabanci, to a ba mutanen da suka cancanta, wanda suka san jama'iyya, suka san me ake so a yi.
Har ila yau a Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan a ƙasar ya bayyana dalilan da ya sa ya yi kausasan kalamai ga gwamnatin ƙasar da ya kai ga dakatar da shi.
Abubuwan da suka tunzura ni, yanda ake walakanta ɗan adam, ana dukan mutum, ana taka shi, ana dukan mata da bindiga, ana farfasa musu kai, da yanda za a kai kuɗin fansa a kashe mutum. Wallahi waɗannan abubuwan su ne zuciyata ta tafasa.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta fitar da hotunan lokacin da jirgin sojin Amurka ya tokari na yaƙin Iran, nan take kuma ya nutse cikin tekun Indiya. Hotunan sun nuna yadda makami mai linzami ya faɗa kan jirgin da haddasa mummunar fashewa da kuma kamawa da wuta. Hukumomi a Sri Lanka dai sun ce kawo yanzu sun gano gawawwaki 90 da kuma kuɓutar da ma'aikata 30, ana kuma ci gaba da aikin neman sauran.
This was a swaggering, chest thumping address from the Defense Secretary.
Wakilin BBC ya ce wannan wani salo ne da ma'aikatar tsaron Amurka ta fitar, inda ta ce sun murƙushe gwamnatin masu tsaurin ra'ayi kuma makiyar Amurka. Amurkar ta ce wannan ne karon farko da ta tokare wani jirgin ruwa na abokan gaba tun yaƙin duniya na biyu. Shugaba Mas'ud Pezeshkian na Iran ya aike sako ga shugabannin ƙasashe makwabtan ƙasar, inda ya dage Iran na girmama 'yancin ƙasashen, amma kuma dole ne ya kare kasarsa daga hararen Isra'ila da Amurka. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Iran ta yi ƙoƙari matuƙa domin ganin an warware matsalar ta fuskar diflomasiyya da kuma kaucewa yaƙi, to amma kuma lamarin ya ci tura.
All six countries of the Gulf have been hit. That's Kuwait, United Arab Emirates,
Wakilar BBC ta ce dukkan ƙasashen Gabas Tsakiya shidan nan an kai musu hare-hare da suka hada da Kuwait da Qatar da Daular Larabawa da Saudiya da Bahrain da kuma Oman, an kuma kai hari Iraki. Pezeshkian ya ƙara da cewa za a samu kwanciyar hankali a yankin ne da taimakon sauran ƙasashe. Iran dai ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da Amurka ke da sansanin soji a ciki. Sojojin Isra'ila sun gargaɗi mazauna garuruwa da ƙauyukan kudancin Labanan su tattara su fice daga cikinsu. An shaida musu su yi ƙaura zuwa arewacin kogin Litani. Gargaɗin kuma na zuwa ne gabanin faɗaɗa ayyukan sojin Isra'ila a ƙasar. Akalla mutum biyar ne suka mutu a Baalbek, wadda ke gabashin ƙasar, a hari ta sama da Isra'ila ta kai da sanyin safiyar yau.
Hezbollah, the Shia militia group based in Lebanon,
Shi kuwa wakilin BBC cewa yake yi ta kowace fuska ƙungiyar Hezbollah ta mabiya mazhabar Shi'a mai mazauni a Lebanon ta dogara ne ga Iran ta fuskar addini da kuɗaɗen shiga da kayan yaƙi, don haka tsundum take a cikin wannan yaƙin. An kuma kai wani harin rukunin wasu gidaje a birnin Beirut. Lebanon dai na fama da munanan hare-hare kan Hezbollah, wanda Isra'ila ke mata ruwan makaman roka da na atilari. A ɓangare guda kuma, rahotanni na cewa an fara girke dakarun Siriya a iyakar ƙasashen biyu domin shirin kota kwana. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An sake samun ɗaukewar wutar lantarki a sassan ƙasar Cuba. Babban kamfanin lantarkin ƙasar ya ce ɗaukewar ta shafi gundumar Kamaye da kuma Pina da kuma Del Rio a gabashi kenan, ciki kuwa har da birnin Havana. Sai dai kamfanin ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin an dawo da wutar lantarkin.
Matakin da Amurka ta ɗauka na hana shigar da mai Cuba ya janyo matsaloli da dama a ƙasar da ta dogara da mai wajen samar da wutar lantarki ga 'yan ƙasar ta. An ƙara shiga halin ni'yasu ne a watan Janairu tun bayan kamawa da kuma tsare shugaban Venezuela Nicolas Maduro, wanda Amurka ta yi kuma babban amini ne ga Cuba. A karin farko, Majalisar Dokokin Somaliya ta amince da sauyin kundin tsarin mulkin ƙasar da zai baiwa jama'a damar zaɓar 'yan majalisu. Kafin wannan lokacin dai ana zaɓar 'yan majalisar ne ta la'akari da ƙabilar da mutum ya fito, inda dattijan cikinsu da delegate ke kaɗa ƙuri'a. Haka ma shugaban ƙasa, 'yan majalisar wakilai da dattijai ne ke zaɓen sa maimakon gudanar da zaɓen da ya haɗa da farar hula. A yanzu dai ana jiran shugaban Somaliya Muhammad Abdullahi ya rattaba hannu kan ƙudirin kafin ya fara aiki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi gargaɗin cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi a Iran zai iya kasancewa barazana ga farashin man fetur da na abinci a nahiyar. Tun a farkon makon nan farashin mai a Najeriya ya karu da kashi 12 bayan yaƙin da aka soma a ƙarshen mako. Ƙungiyar ta bayyana matuƙar damuwarta kan yadda ci gaba da yaƙin zai janyo tattalin arziki a nahiyar. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Tarayyar Afirka ta yi kira a yi taka tsantsan kuma a sassauta yaƙi, yayin da yake fargabar cewa rufe manyan hanyoyin jigilar kaya na teku da kuma zagayen da jiragen ruwa za su riƙa yi zai haifar da tsada da hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa. Afirka ta dogara sosai kan kayan noma kamar taki daga gabashin Turai. Tuni farashin man fetur ya yi tashin gauran zabi a Najeriya bayan tashin ɗanyen man a duniya. Masana tattalin arziki sun yi hasashen cewa farashin man fetur zai tashi a faɗin nahiyar cikin makonni masu zuwa idan yaƙin ya ci gaba. Alƙaluma a baya-bayan nan sun nuna cewa tankokin man fetur na ƙasashen duniya kimanin 200 a yanzu sun makale a tekun Gulf bayan zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin Hormuz ta tsaya cak. Masu jiragen na jiran ganin ko za su iya tafiya ta ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar man fetur na duniya. Manya-manyan jiragen ruwa kimanin 60, kusan kashi 8 cikin 100 na jiragen ruwan duniya, sun taru a can. Wannan katsewar ta haddasa tashin farashin man fetur nau'in Brent sama da dala 80 a kowace ganga.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To idan muka je Najeriya, ga alama zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihohi ya bar baya da ƙura, inda wasu suka fara ƙorafi da tsarin yadda aka zaɓi shugabannin. Jam'iyyar ta APC dai tana tsarin gudanar da zaɓukan guda biyu ta hanyar ko dai a kaɗa ƙuri'a ko kuma a yi maslaha, to sai tsarin yin sulhu bai yi wa wasu daɗi ba. Gidado Ahmad Satatima wani ɗan jam'iyyar APC Kano ne da bai gamsu da zaɓen ba, kuma ya yi wa Zahraddeen ƙarin bayani.
Zaɓe dama cikin biyu haka yake, amma dai abin da mutane suka fi buƙata su ga an ajiye ƙwarya a gurbinta. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke fatan Muntari Ishaq ya zama shugaban jama'iyya, ba dan kaina ba sai dan jama'iyyar. In ka duba abin da ya fi ƙwarewa jama'iyya, kuma jama'iyyar nan daga baya ta zo maimakon shugabancin jama'iyya da yake so ya yi sai aka ce zama sakatare. Muka ce ba komai a karɓi sakataren domin abu ne wanda za a yi wa al'umma aiki. Aka zo sakataren shi ma yanzu bai samu ba gaba ɗaya. Aka ɗauko wani aka ce shi kenan shi ba zai zama sakataren ba. Abin da muke so mu gudanar gaskiya a harkar siyasa da kuma yadda muka san jama'iyyar APC tana buƙatar irin Muntari Ishaq, mu muna ganin an ci baya.
Kamar ta aka ci baya, ganin zama fa aka yi maslaha, aka yi sasanto, aka faɗo sunayensa, aka ce kun amince, suka ce eh sun amince, to me na ƙorafi kuma?
To shi shugabanci ba wai shugabancin ne abin kallo ba, a'a, wanda aka ba shugabancin me zai iya. Yanzu in ka ɗauka Muntari Ishaq idan ya zama sakataren APC, Umar Haruna Doguwa daga ɓangaren Abba, ɓangaren gwamnati ya zama ciyaman, to kamar kaya haɗin kauri kenan, ka ɗauki jiha ka haɗa da federal gamman. Domin duk abin da jama'iyya za ta samu ci gaba a ɓangaren shi Muntari Ishaq ko a ɓangaren tarayya, daga kan shugaban ƙasa zuwa masu faɗa a da ka ce wa Muntari Ishaq ga wata matsala, ya san wanda zai taba a warware matsalar. Saɓanin ka ɗauko wanda siyasarsa ta iya lokal gammanci.
Me zai hana ku yi haƙuri ku bi wannan tsari, tunda su shugabanni sun kasafta sun ga cewa shine maslaha, tunda dama APC ana zargin akwai matsaloli a ciki na cikin gida, kada kuma a ci gaba da wannan tsegumin har a zo a sake samun wata barakar?
Ai dama mun haƙura mun bi su, amma dai su sani Bahaushe yana cewa son zuciya ɓacinta. Duk yayin da ka yi abin da kake so, to ka jira ka ga abin da baka so.
Kenan watakila akwai abin da za ku yi, ko kuwa me kake nufi?
Ba abin da za mu yi, mun yadda mun karɓa, muna cikin jama'iyya kuma za a ci gaba da mu'amala da mu, amma dai muna so mu gaya musu abin da aka yi ba daidai ba ne. Duk lokacin da aka ce za a yi tsari na shugabanci, to a ba mutanen da suka cancanta, wanda suka san jama'iyya, suka san me ake so a yi. Shi shugabanci ko mulki, Allah ne yake ba da mulki inda ya so, lokacin da ya so. Duk lokacin da shugaba yake ganin riƙe wane ko kar in bar wane ya zama, in wane ya zama ni ba zan samu yadda nake so ba, to wallahi ya saki Allah ya bar Allah, kuma ba zai ga da daidai ba. Saboda haka su waɗanda aka ba muna musu fatan alheri, Allah ya riƙa. Amma duk lokacin da ka fito neman ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna, in aka haɗa ku, ka san waɗanda suka fi ka cancanta, ka san waɗanda suka fi ka gogewa, ka san waɗanda za su kawo gudunmuwa da sauyi fiye da kai. Jam'iyyar APC ta shahara wajen rigingimu na cikin gida nan da can, kullum akai ake. To kana buƙatar mutane waɗanda suka iya durƙusa wa kowa, suke da kima da mutunci da martaba da za su bi kowa da kowa su jawo hankalinsa ya dawo kan sirdi.
Gidado Ahmad Satatima kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, Najeriya, a hirarsa da Zahraddeen Lawan. To har yanzu muna Najeriya, inda babban malamin addinin Musulunci a ƙasar, Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria, ya ce ya yi nadamar kalamansa da suka sanadin dakatar da shi daga gabatar da tafsirin azumin Ramadan a garin Damaturu na jihar Yobe. A ranar Litinin ne ƙungiyar Izala mai shalkwata a garin Jos ta dakatar da malamin bayan tuhumarsa da yin kalaman da suka saɓawa dokokinta na wa'azi. To sai dai malamin ya ce ya karɓi dakatarwar da aka yi masa da kyakkyawar niyya. Ga dai karin bayanin da ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi.
Ni ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya tura tafsiri bana mu 678, adadin malaman da malam ya tura cikin gida Najeriya da makwabta. Kuma ni ne aka tura garin Damaturu, headquarter mulki na jihar Yobe. Ba ni na kai kaina ba, ƙungiya ce ta tura ni. Su ke da iko da mu, ba mu ke da iko da kanmu ba. Malam ya tura ni tafsiri Damaturu, babu shakka an yi tafsiri, Allah subhanahu ta'ala ya kawo abin da ya kawo ne magana akan
Kai cewa an dakatar da kai?
Umarni ya zo ranar 13 ga watan Ramadana, shekaran jiya kenan.
An yi maka gargaɗi kafin lokacin da aka ce an dakatar da kai, koko dai dakatarwar ce kawai ta zo bagatatan?
An mana gargaɗi mana, akwai gargaɗi before a dakatar ɗin.
Wato kamar an ji wasu daga cikin wa'azuzzukan da ka yi sannan aka kira ka aka gargaɗe ka akan cewa ka daina kenan kafin batun dakatarwa.
Kwarai kuwa, kafin tafsiri ai akwai samina da ake yi, kuma bayan tafsiri akwai takaddu da ake rabawa na masu tafsiri. Shi ɗan adam kowaye shi, ba wanda ya wuce wahami ya same shi. Saboda haka wannan wahami ne, kowa na iya samun shi tunda babu annabi a cikin mu kuma babu mala'ika.
Kamar idan aka ga wasu daga cikin waɗannan wa'azozin da suke yawo a shafukan sada zumunta, kamar me ya tunzura ka kake ta waɗannan kalamai?
Wallahi abubuwan da suka tunzura ni, yanda ake walakanta ɗan adam, ana dukan mutum, ana taka shi, ana dukan mata da bindiga, ana farfasa musu kai, da yanda za a kai kuɗin fansa a kashe mutum kuma a hana gawan shi. Wallahi waɗannan abubuwan su ne zuciyata ta tafasa.
Ya ka karɓi wannan dakatarwa?
Wallahi na anshe ta da hannu biyu da sunan Allah mai rahama mai jin kai, domin duk abin da na gaba da kai ya hango, kai duk abin da za ka yi ƙoƙarin hangowa ba zai yi daidai da nashi ba. Na amshe shi a matsayin kaddara ce Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mana, kuma iya wa'adin zaman da zan yi kenan a garin Damaturu. Na anshe shi da sunan Allah kuma ina mai biyayya ga shugabanci, kamar yadda ni ma nake so waɗanda suke bayana ko 'ya'yan da na haifa in na musu magana su ma su yi min da'a, su yi min biyayya.
Yanzu menene gaba? Za ka je ka koma gida kenan ka ci gaba da wa'azozi, za a ga canji kenan game da wa'azin da kake yi?
Alhamdulillah, ina ƙarƙashin ɗa'a tukunna, ina ƙarƙashin shugabanci, abinda shugabanni na suka bani umarni akan shi nake.
Wane sauyi za a iya gani misali daga wa'azinka, daga abin da ya faru yanzu?
Za mu ci gaba da addu'o'i, Allah subhanahu ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kawunan shugabanninmu, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan musiba.
Malam Alkali Abubakar Salihu Zaria kenan, mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Izala a Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.